Wadan ta yi mafarkin kogi, ta ce kuma ta ga kogin kainuwa ta lulluɓe shi. Shi kogi in an gan shi, kamar yadda muke yawan faɗa, in dai ba yana mamayar guri ba ne, wani mutum ne mai mulki ko mai sarauta ko wani babban mutum za a haɗu da shi a wannan shi ne. Sannan kuma mafarkin doki da kyakkyawan mutum a kai yana nuni zuwa ga musamman hadda mashi ta ce, to yana nuna cewa musulunci zai samu ci gaba a ariyar da suke ne, tunda har da mashi to sample ne na yaduwar addinin musulunci. Sannan sai ta ce menene?
Da Balarabe.
A duka na bayana ba da wannan bayanin,
Da mashi.
duka na faɗa, na haɗa a ran ma. A kamar ka ce wani abu sama ko babu wani batun sama a ciki.
Ya Allahu akbar.
Yawwa, shi ne abin da nake so na ji. Ai na sa akwai abin da ban je ba a ciki, ban faɗa ba. Shi kuma ganin an rubuta Allahu a sama, a kai tsaye albishir ne na biyan buƙata. Mun gani, in dai an ga Allahu a sama to albishir ne na biyan buƙata. Ganin Allahu, ganin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a sama, dukka wannan yana albishir ne na biyan buƙata da kuma amsuwar addu'a idan har mutum yana yi. Don haka mu dage da addu'o'i a cikin wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala yana so mai ta roƙonsa, tunda ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Matukar muna addu'a, wallahi Allah zai amsa mana. Don haka mu dage mu dinga marere cewa Allah kamar irin marayu ko jirajirai, wasu abubuwa ne wato irin na nuna neman ɗauki da neman taimako da kwantar da kai dukka, kamar yadda Ibnul Jauzi yake faɗa cewa mu mu'amalanci Allah subhanahu wa ta'ala mu'amala ta yara ƙanana, wanda idan har suka zo a basu abu ba a basu ba, za su tsaya su yi ta kuka a wurin, su yi ta kuka a wurin sai an ba su. To Allah ma mai masa irin wannan mu'amala. Mun gane? Mun roƙa bai bayar ba, mu ci gaba da yawan kuka muna kai kokenmu ga Allah. Allah ka taimake mu ka bamu, in ba kai ba wa zai bamu? In ka rabu da mu ba mu da waninka, in baka bamu ba mai bamu? Ka dinga kokanta wa Allah haka, wallahi Allah zai ma buƙatar ka. Wannan shine, wallahu a'lam.